Kimiyya da fasaha a musulunci. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa cikin wannan shirya na kimiyya da fasaha musulunci wanda ka zo muku a kowace rana mai kamata yau. Alhamdulillahi, yau ma ga malam yana tare da mu, wato alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi a wannan shiri. Sunana Abba Zayan, sai in ce a biyo mu. To alhamdulillah, Allah shiga malam, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah shiga malam, a wannan shiri satin da ya gabata kai mana bayani akan nisa tsakanin rana a da duniyar mu da wata. Har in ban manta ba ka ce tsakani akwai mil 2389, wanda da ka kilomita kuma za a samu kilomita 3,400 840, 440 ko?
380,400 kilomita ba?
Da 400 Yawwa, kilomita.
In kuma mile ne 238,900.
Yawwa. An kai mana bayani kuma akan menene da me ke cikin wata. Har tafiya ta tafiya muka zo inda muka tsaya a wajen yanayi na wata. Me ya sanya ba a samun mutane su je? Me yasa in har za a je a wata ko bisa wata sai an yi shiri an sa kaya? Me yasa aka rasa gravitational force, wato wannan fisgan maganaɗisun da ke jawowa ko ya taimaka wajen mutane su tafiya?
Ƙarfin fisga, eh.
Na'am malam. To a yau a nan ne za mu ɗora. Sai in ce mun fara magana akan zafi. Kwatanta mana yadda zafin nan yake.
Yawwa. Wannan shine wato da yawa mutane za su ga duk inda aka nuna foton Apollo da suke zuwa.
Na'am.
Kumbo da suke zuwa wato su sauka a wata.
Na'am malam.
Za a ga sun sa wasu kayayyaki da suka rurrufe jikinsu ruf.
Ƙwarai da gaske.
Komi da komi. Dalili shine saboda tsananin zafin da ke kan wata. Domin wata yana sama yana kuma samun direct heat daga duniyar rana.
Na'am.
Yana samun zafi na kai tsaye. Sannan kuma abubuwan da Allah ya halitta a wurin ya ƙara sa watan ya ƙara zafi.
Na'am.
Na duwatsu da suke ɗaukan zafi suna ƙyallin nan da sauransu.
Na'am.
Saboda haka sannan kuma babu abubuwan da suke sanyaya duniyar watan suna tsaye irin su itatuwa, irin su rafuka, ƙoramu da sauransu, ba su da yawa.
Na'am.
To waɗannan shi yasa ake samun zafi mai ƙarfin 220 na digiri Fahrenheit.
Nawa?
225.
225.
225 degree Fahrenheit. In kai conversion ɗin shi zuwa degree Celsius, za ka samu zafin 107.
Wai wai wai. Na'am. Wato kaman yadda tunda dama Turawa sun ce yadda ake tafasasshen ruwa in ya kai ya tafasa shine 100.
To shi sai ya kai 100 da bakwai.
Sai ya wuce 100. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma shine mafi ƙarancin zafin a duniyar wata, ba shine mafi ƙurewa ba.
To.
Kaga da shirin da muka yi kwanaki can na a Asiya ana ta mutuwa.
Ana mutuwa.
Saudi Arabia, Pakistan da mene, zafin nawa ne? Ai bai wuce 48.
48 muka tsaya.
48.
Wannan ya kai har 107.
To wannan har 100 har da bakwai.
Shi ma wai shine mafi karanci.
To wani mutum zai je ya zauna hakan nan bai mutu ba? Ai dan mai soye zai zauna.
Ai wannan soya mutum.
Soye ne to.
Sunan wata suya wai.
Rumi-rumi, eh. To sai ya fi ƙarfin tasoyin gyaɗa.
Ashe abun nan yi ne mana.
Ai zafin zafi ne a wata, duk da ake ganin shi haka.
To amma mala ya
Amma kuma duk da haka bai cutarwa, ba irin na rana ba ne.
To ya To fa.
To ai rana ba ma za a iya zuwa kusa da ita ba ne.
Eh, gaskiya ne.
Shi yasa to ai mutane suke iya zuwa.
To ya aka har mutane suka yi wannan tunani har aka je har aka san cewa akwai zafi aka ƙi sauka?
Na ƙwarai, kuma wannan babban abin nan nazari ne da mauƙi ɗinta inda take, ai ilimi ne.
To.
Wa kulli zai ilmin alim. Ilimi ne na nazarin yanda ake hangenta, to ya nisanta da mu, ya nisanta da rana, to ya za a yi zafin?
Na'am.
Ba gashi mu muna zaune a Najeriya ba, Saudiya ana zafi?
Eh.
Ka zafin kuma mai yawa.
Na'am.
To ai ni Saudiya ma shekaru baya can ni sun taba aiko mun ma cewar Shekara 70 nan gaba, lokutan da za a yi aikin haji, za a yi ko lokacin zafi ko lokacin sanyi, ko shekara 70 gaba.
Nan gaba.
Eh. Akwai waɗanda Yanayi, suka sa.
Saboda yanayi na canzawa.
Sannan suka yi kuma lissafin shekara 70 baya.
Yadda take.
Eh, da aka yi ko da zafi ko da sanyi, da yake an yi samu aikin, kuma kowace shekara an samu wanda suka yi aikin hajji su kaza a wannan shekara. Shekara 70.
70 da suka wuce.
Da suka wuce. To kaga ai ilimi ne ake wannan, musamman na kintacin na gaba.
Wannan gaskiya ne. To shine har aka kintata yadda za a yi.
Eh.
To Allah shiga ta malam, ba mu kauce ba dai. Ya aka yi aka tunanin na'urar da za ta filla da jirgi ta wuce har ta kai? Aka yi tsari na kumbo.
Na kumbo ba? Eh, wannan nazarin karatun da aka yi. Karatu ne da aka yi aka fahimci zafin da ke akan duniyar wata. Da amfanin shi da yadda yake zuwa mana da shi.
To.
Sannan kuma da wahayi na Allah da ya sa a Alƙur'ani Allah ya saukar da bayani game da watan, har malamanmu na musulunci su ma suka shiga suka nutsa akan abubuwan da suke ga wata ɗin.
To Allah ga wata malam.
Eh.
Tunda muna kimiyya da fasaha a musulunci.
Mm.
Turawan nan da muke yammaci ba musulmai ba ne ba.
Mm. Mm.
Akwai yiwuwar cewa wasu lokuta sukan tsakuro wani abu a cikin Ƙur'ani in ya shige masu cikin wani hali da ba su gane ba, koko akwai haɗaka ko wani haɗin gwiwa da ake tsakanin yammaci da gabaci domin a samar mu wannan ilimi?
Wannan is a very nice question. Wato abin da yake faruwa.
Na'am malam.
Turawa sun yi mallaki ƙasashe da yawa na duniya. Kuma akwai ƙasashen da suke na musulmai ne.
Na'am malam. Mm.
Colonization ɗin nan, mulkin mallaka.
Haka. Na'am malam.
To, Allah ya ba su fahimtar su riƙa gano hikimomin da ke abubuwa. Ko in ce lura da abubuwan ba su muhimmanci fiye da mu.
To.
Lura da abubuwan da ba su muhimmanci fiye da mu.
'Yan ƙasa.
Eh, Allah ya ba su wannan.
Turawa.
Kuma sun tura ma duk kullum himmansu na rayuwa shine su inganta rayuwar da suke ciki. Suna da wannan himman fiye da mu. Za a ga duk inda Turawa suka je suka ci ƙasa, to sukan kwashe a rubuce-rubucensu da littattafai.
Eh, haka ne. An yi haka a Egypt, an yi Najeriya, an yi ƙwarai da gaske.
Najeriya mun samu yawa. Mun samu haka da yawa.
Mm.
Akwai abubuwan da a yanzu haka a Najeriya aka yi su, amma ba mu samu sai a museum na London da Ingila da sauransu.
Ƙwarai, na Ingila. Haka ne. Ƙwarai.
A wurare daban-daban.
Mm. Hatta films malam.
Saboda haka su kuma suna nazarin su fiye da mu yadda muke nazarin. An samu wani lokaci da ake samun mutanenmu 'yan Najeriya shekarun baya da yawa. Ya gani kuma har yanzu ana samu jefi-jefi. Turawa da sukan zo za ga suna shiga anguwanni, saƙuna-saƙuna, su nemi takardu da sauransu. Sai ka ga mutum ya zo ya ɗauko rubutun kakan kakan shi.
Ƙwarai da gaske.
Kawai sai ya miƙa a bashi ɗan kuɗi ƙanƙani.
Mm.
Bai san ya ba da biliyoyi ba ne shi bai sani ba.
Wannan haka ne, ƙwarai da gaske.
Ya miƙa gaba ɗaya a bashi kuɗi ƙanƙani.
Shi ya ga
Su kuma turawan in sun zo suka ci mu, lokacin da suka ci mu haka suke ta kwashe littattafan. Me yasa da yawa aka zama abubuwa a Lakwaja inda suka zauna.
Haka ne. Suka zauna nan.
Eh, ilmomi jibge wanda an rubuta su da ajami da Arabiya ne.
Tunda ba su iya kwashe su ba, su kwashe su ba, na'am.
Ba a iya kwashe su an kai su ba.
Mm.
A shekarun baya can jami'ar London ta bani admission in je in karatu da ban je ba. Ai na akwai abubuwan da da dama da a London suka aiko min da wasu abubuwa da bayanai, da kuma ni in zan je ga irin binciken da zan yi a kayayyakin Afirka da suka shafi Afirka, wanda da Larabci ne.
Na'am malam. Mm. Kuma munan duka nan aka tattare su daga Afirka.
Daga Afirka aka kwashe su da ƙasashen Larabawa.
Tunda kamar Masar sun kwashi abubuwa da yawa.
Eh, Afirka na Najeriya, daga Najeriya da ƙasashen Larabawa irin su Masar da sauran ƙasashen da Algeria, Morocco su ne.
Ƙwarai. Algeria da Morocco da sauransu. Maghreb states.
Eh, su waɗannan ƙasashen. Da inda Faransawa suka mulke su da inda Turawa suka mulke su.
Hmm.
Mu ba ma girmama abubuwan da muke da su ne.
Wato duk inda aka samu akasi kenan.
Eh, shi yasa to saboda kaji yanda aka yi. To suna nazarin abubuwan addini sosai. Wani lokaci a samu musulmin ne shi zai fassara musu inda larabci. Yanzu an samu masu karanta larabcin ma sosai. Su ma fi balarabin iya larabcin.
Ƙwarai da gaske. Eh, kaga su za su sai su mm.
Saboda haka za su tuwo na maina. To kaji zafin da yake ga duniyar wata.
To kenan To an samu har yanzu baka bani ba.
Mafi 107. Na'am.
Wannan a taƙaice kenan ana samun inda suka samu ilimin da ya haɗaka, suka haɗu suka tattara na musulunci da na gabaci aka na yammaci.
Eh, suna ana samun wanda suka tattara na musulunci daga musulmai suka fassara musu, ko kuma su suka karanta da kansu suka koya.
To.
Sannan kuma su ba su da kasalan nema da kuma kashe kuɗi don wannan abin. Saboda hakan an san wanda ya iya za a gayyace shi ko ina ne ya je ya bayar.
Har suka tsara.
Mu ko nan Najeriya ka ga mai ilimin ma ba wanda ma ya damu da shi.
Ƙwarai da gaske.
Da irin ƙasashenmu na Afirka.
Allah ya sauka.
Kuma kullum sai muna ganin kawai nasu ne, sai a ɗauki nakan aje a yi mishi kwaskwarima a dawo maka da shi ka siya. Har a industrialization.
Haka ne.
A kwashi auduganka aje a wo riga ka so ka siya. Yadda audugan ƙasanka ne lokacin ana fita da auduga sosai muna yi. A kwashi gyaɗan ka aje a wo maka man gyaɗa a dawo maka da shi. An kwashi ƙwarin manjan mu an je an shuka a wasu ƙasashe, yanzu har sun fi mu samun manja. To da irin wannan ne. Ina jin na baka ansa.
Ka ba da ansa.
To kaga 107 degree Celsius shine mafi kankanta. 107. Kaga ko rabi ne ka raba 107, 50 da wani abu.
50 da wani abu ke da biyu ko da uku.
53 har da To ga waɗanda a 44 zuwa 48 suna mutuwa.
har da rabi. ana Mutuwa ba a kai 50 ba.
Ba a kai 50 ba.
Allah mai
Duk da a duniyar ƙasa mun ce akwai inda ya fi zafi, ka san mun taɓa faɗin mantika Aziziya ɗin nan, eh.
Mun taɓa a Libya. Ko?
Shi 56 ne.
A Libya ne ko? Na tuna.
Yawa, ƙwarai kuwa. To kaga ashe kenan a je mutum ya je da rigan shi, komin kaurin rigan ba zai iya rayuwa ba, sai dole an sa na'urar da su riƙa ba shi oxygen, iska mai su kare shi kuma daga wannan masifar zafin. To ma ai wannan na ce mafi karanci ne. To wanda ya fi yawa yana farawa ne daga 107 zuwa har 153 degree Celsius.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan in ka aje nama ka kana za ka tada ya soyu.
Ai namu ba wai zai toye ne ya ƙone ya radar.
157.
153 Degree Celsius, daidai da degree Fahrenheit 243.
Da uku.
Zafin da ke wata kenan. Ka ku ga a duniyar ƙasa averagely ai muna da 60 Fahrenheit ne. Wanda yake shine kaman degree Celsius 16.
Shine daidai 16.
16 zuwa 22 shine matsakaici. Sannan ya haya ya je 38, 40, 41, 42. Inda duk kaji ana zafin 42.
Magana ta lalace.
Oh,
Ai da ya kai 30 ma.
38 ɗin nan zaka ji ana ci "Wuu, zafi." To kaga haka zai abin nan.
To Allah kenan. Kala shiga wata malam.
Na'am.
Yanayi mun gama, mun na je yanayin wata. Bayan yanayi akwai abin da wata yakan yi. Yanzu kai mana bayanin me yake cikin wata, components ɗin wata, temperature wata. Na san in ce zan san nauyin wata ko da girman wata da kilomitan wata tsakanin kudu zuwa arewa, gabas zuwa yamma. Kila ban san ko akwai yadda za a yi. Shin yaya ma watan yake da girman shi da yadda yake zagayawa, ya zagaye duniyar tamu? Saboda ka mana bayani a wancan sati cewa a wannan tsari wata shi ke zagaye duniya.
Duniyan ƙasa ba.
Ba wa rana ba, kamar yadda muke duniya mu take zagaye rana ba. Yanzu wata ke zagaya mu.
Yawa. Wato yadda ake shine mu duniyar mu ta ƙasa tana zagaye rana.
Na'am.
Shi kuma rana yana zagaye duniyar mu.
Haka.
A shi kuma wata kai, eh, shi kuma wata yana zagaye duniyar mu.
Wata.
Duniyar ƙasa tana kewaye rana. Shi kuma wata yana kewaye duniyar mu.
Na gane.
Amma duka ana tafiya.
Dukansu.
Eh, duka. Dan lokacin Yawa, tunda mu kanmu a duniyar ƙasa ita ƙasar tana tafiya, eh.
To ya ake wannan tafiya? Mu ma tafiya muke.
To shi kuma wata yana son kullum yana tare da ƙasa ne yana tafiya, to shi ma zai riƙa juyawa, shi ma yana matsawa.
To at what speed?
Yawa, to abin da yake faruwa shine ka san ana ce mishi orbit ne.
Na'am.
Duniya, yawa.
Zagaye kenan, zagayawa ko?
Wannan zagayawa, orbit, Eh, to yana taking about 27 days to orbit the earth.
Wato kwana 27 kafin zagaye.
Kwana 27, to go round the earth. Ya kewaye ƙasa. Kuma yanda yake kewaye ƙasan duniya ba wai Eh, kwana 27.
Kwana 27, malam. Na'am.
Ba wai yana yi ne daidai da daidai ba.
Allah shiga ta malam. 27 days. Bai kai kwana 30 ba kenan.
Eh, bai kai kwana 30 ba.
Yake gewayawa. Kwana 20.
To yaushe wata yake kai kwana 30? Saboda azumi ai ba za a yi kwana 27 ba.
Eh, za mu je ai in haka ne.
Na
Wato in ya gewaya haka, akwai inda yake zuwa ya tsaya na waɗannan awanni kamar 48 zuwa fiye da haka. Ya settling. Ya zauna daidai. To shine ake samu 29 sai 30.
Wato zagayawa dai kwana 27.
sai ya sake Yawa.
Amma akwai inda yake tsayawa.
Da zai zo ya settling daidai, da ya zo daidai point ɗin da ake buƙata. To ƙarin waɗannan awanni 20 da 48 da za su haya.
Shi yasa ake samun kwana 29 ko 30.
29 ko 30.
In ya hau ya hau 30, in ya tsaya 29 ya daidai ya isa.
To saboda shi kuma yadda yake tafiya shine ba yana kewaye ƙasa daidai daidai ba ne.
Yau tun da ka ce ƙasan ma ai kaman kwai take.
Yawwa, to akwai lokacin da zai zo, misali da zaka ce tsakanin wata da ƙasa sai ga kamar kilomita 10 misali. Misali nake bayarwa. To akwai inda zai je nisan shi da ƙasa ya kai kamar kilomita 100. Ya yi nesa da ƙasar mu ta duniya, sai ya je can ma ya haska can wani duniyan, can wani wuri.
To me yasa to?
Eh.
Tsarin zagayen kenan.
Haka Allah ya mishi hanyar shi, eh, orbit ɗin nan, eh, wannan orbit ta hanyar haka kuma zai dinga bin wannan hanyar bai kaucewa.
Ko da yake kamar in ka ce
Kaman jirgin ƙasa. Yanzu misali jirgin ƙasa, ai kan dogon jirgin shi yake yi. Ta nan inda yake haka zai biye abin nan.
Babu ƙwarai
Ba daman ya kwana wani wuri ba. Ko direban ya so ya ce kai a ga wasu can na bari in kwana da jirgin in je wurin su, ba zai yi ba. To haka shi ma wata yake wannan tafiyan.
Akwai hanyar shi.
Bai kaucewa, eh, shine orbit.
Kuma alaga ta malam, tunda ma ba wai da'ira ba ce ba kaman sa'ikul. Tunda kaman kwai ne, akwai inda in kai sai kaya ya yi tsini sannan ya dawo. Kaga kenan na yanzu na ƙara fahimtar wani wuri zai haska kusa kusa, wani wuri zai yi nisa. Na gane.
To kaga wannan, to shine yana yin wannan, saboda haka zai goyin da akwai abin da ake cewa spinning. Inda ke juyawa, the moon takes about the same amount of time to make one complete revolution on its axis. Ita kanta shi kan shi watan yana juyawa haka.
Shi kan shi yana ran wani.
Eh, yana twist, yawa, yana Eh, yana wannan twist ɗin kuma yana matsawa yana tafiya.
Rawan twist kenan.
Kamar yadda ita ma ƙasa take yin hakan, shi ma haka yake.
Yanzu yadda ake kaman yana jujjuya yana jujjuya kuma yana zagayawa.
yana Motsawa tana tafiya hakan nan.
To shi ba tafiya ake ba, kaman tsaye kawai ya tafi haka.
A ba tafiya ne kamar yadda ya yi kaman ka saki ko mota ko ka harba abin nan.
Kaman katantanwa dai da katantanwa take zagayawa.
Kamar yadda ake katantanwa.
Tana zagayawa.
Eh, mu zo Zariya jiri-jiri.
Eh to. Ko ramuwa.
Ko wacce to jiri-jiri, to kamar yadda haka yake. To kaji in ana wannan yana tafiya shine to wannan juyawan da yake shine spinning. About the same amount of time to make one complete revolution on its axis as it takes it to orbit the earth. That is to go round the earth. Yes. For this reason, the same side of the moon always faces the earth. Saboda haka ko da yaushe sai ya zamo tunda yana juyawa haka, to ko da yaushe lokaci wuri guda ne na wata yake kallon, yake haske, yake daura da ƙasa.
To fuskar shi.
Eh.
Shi ya sanya idan kamar yadda nake karantawa, inda ake samun husufi, idan rana da wata, idan rana ta shiga tsakanin rana da wata, shine yake kawo duhu a wannan har a samu rana ta kama wata ko?
Husufi ba, Kisfewan rana ko lumshewan wata.
Saboda shi yana zagayawa yana wannan. To da an samu wani abu tsakanin duniyar mu da rana, za a samu duhu.
Sai a samu wannan eclipse.
To.
Husufi ko.
Kuma shi wannan ba wai wani abu ba ne ba, dama tsari ne na
Muna son za mu shigo wannan.
Mu bashi ba yanzu ba.
Mu bashi, za mu shigo kisfewan rana da lumshewan wata.
To.
Za mu zo wannan insha Allah.
To Allah shiga tu malam. Akwai bayanin da kai, wata sai ka gan shi in yana jinjiri si dan siriri, da zadda za a zo ka gan shi in yi kwana 13 sai ka gan shi ya cika. Omo ne, kumfa ne, Girma yake abinci, ai, ka gane abin da nake Yaya ake samun ka gan shi ya dan zo dan haka kamar girgije ne, yana dissolving ne, ko yaya ake haka sai ka ga ya haɗu, ya haɗu, ya haɗu, ya zo, ya zo?
Na gane, na gane. Da ranar tsayuwan farko ɗin nan.
Yawwa.
Irin yadda kwanaki ka ba mu misali na Malam Zurke dan Muhammad da Malam Alhaji Abubakar, malami uban malamai.
Eh mana, wannan tsayuwar wata ba.
Tsayuwar wata ne daren farko.
Na'am.
Me yasa yake wannan?
Yes.
To wannan abin da yake shine, baya ka san shirinmu na baya mun kawo ayan Alkur'ani da su Mu'azu bin Jabal da Sa'alaba radiyallahu anhu ma suke tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yas'alunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj.
Na'am.
Shine wato tambaya ce suka yi, amma sai aka ba su ansan da zai dace da ilimin su na wannan lokaci.
Na'am.
Suna tambayan ka game da wata. Su tambayan da suke yi, kamar yadda littattafai hadisi suka zo suka yi bayani, shine suna cewa ya yake irin tambayan da kai ɗin nan, ya yake siriri, ya kaza, ya kaza. Sai Allah ya ba su ansa, ya ce Allah ya yi wannan hikima ne don a sa lokuta ga mutane su fahimta. Kaga ba a ba su ainihin ansar abin da saboda mene lokacin ba shi ya kamata a ba su ba, a ba su abin da shi zai amfane su a wannan lokacin da kuma abin da ya dace da su a wannan lokacin.
Dalilin.
To shine, to wannan abin da kake faɗi na ƙanana shine ake ce mishi phases of the moon.
Na'am.
Maratibul kamar, phases of the moon su ne suke ce mishi maratibul kamar. Shine za a samu full circle, shine when the sun shines directly to the moon.
Wato idan hasken rana ya haskaka wata.
Ɗaya, ba wani abin da ya kare shi.
Gaba ɗaya haska.
Ya kare, ba abin da ya kare wata sosai, sai ga watan full.
Wato ya
To akwai abin da yake kare watan, shine ƙasa wani lokaci sai ita ma ta shiga ta sha makance tsakanin rana da wata.
Wata. To.
Saboda ya tafi na shi yasa ce maka ai ba wani wuri guda yake tafiya ba. Zai tafi wani lokaci ya zama tsakanin shi da ƙasa kamar kilomita 10 misali, kamar misalin da na kawo.
Wani wuri 100, wani wuri 10.
Kamar misali kilomita 100 ko fiye da haka.
Na'am.
To in ya tafi ya nisa, dama yana gewaye ƙasa ne, sai ya je inda zai ɗan ɓuya haka, sai ka hango shi ɗan siriri. Saboda ranan ba ta haska shi ya fita gaba ɗaya. Sai ka hango shi ɗan siriri daidai wannan lokacin. Kamar ka samu yaro ne ɗan ƙanƙani, ka samu uwan shi wata rungujejiya, sai ya tone ka, sai ya ɗan koma bayan ta ya ɓuya ka, sai ya riƙa ɗan leƙo kan shi.
Na gane.
Shine ɗan siririn na haka.
To.
To sai wannan, to shine an samu crescent kenan, thin crescent. To wannan thin crescent shine ake ce mishi hilal, alhilal thagir an-nakhif.
Na'am malam.
So shine suke cewa to in an samu alhilal thagir nahif, shine indama kana alqamar bainal ashams wal ard, shine suke cewa when the moon is between the sun and the earth. To shine sai a gan shi dan
To sai a gan shi ɗan siriri.
Dan siriri.
Na'am.
The moon looks dark since the sun is behind the moon.
To.
Kaji yadda abin yake. To kowanne daga cikin wannan dama ana suna yana zagaye ƙasa ne, ya zagaye rana. To ko da yaushe zai riƙa nuna waɗannan yanayin.
Shi yasa sai ka gan shi wani wuri ƙanƙani, wani wuri ka gan shi rabi.
ƙanƙani, ɗan siriri, yana cika, Yana cika, yana girma, yana girma, har ya zama full moon.
Wato hasken rana ne da inda take hasko shi full da kuma da ake ƙasa kuma tana ɗan tare
Yawa, shi kuma yana gewaya, yana ɗan ɓuya wani lokaci a jikin ƙasa. Shi ne sai a samu first quarter da full and the moon kuma.
Na'am.
Shine last quarter.
Wai wai wai, to Allah shiga ta malam, ga lokaci ya karatu, kuma da na so mai maganan zuwa wata kamar yadda aka fara zuwa Apollo 11 da su Neil Armstrong suka je daga America, Russia da suka je, da yadda aka je har aka yi tunanin da aka yi, da yadda suka yi tsarin.
Na'am. Na'am.
To amma lokaci na ganin ba zai ba mu zarafin yin haka ba.
Na'am.
Ina ganin sai dai mu sa aya a wannan shiri, sai kuma sati na saman Allah mai kowa mai komi ya kai mu, mun dora a inda malam zai mana bayani akan yadda tsarin yake da wasu bayanai akan wata.
Na'am.
Na san kamar yadda ake ta bin mu, ake ta tambaya, mutane na son idan muka gama wata, kila in an gama wata za mu shiga kuma samai ko kuma kasai. Ban sani ba, sai dai abin da malam ya abu nan, ko da yake malam zai iya mana albishir tun yanzu.
To, Allah ya taimake mu. Akwai maganan sammai. Akwai maganan ƙasai.
Mala'iku kuma.
Akwai mala'iku, akwai mu ma mutane. Kila ma wani ya gani wai to mu ma yi makan mu darasi, ai mun san kanmu. A za mu je yanda za sai mun bayanan ba mu san kanmu ba ma.
To alhamdulillah.
Saboda haka akwai waɗannan, akwai tsirrai da sauran gasa na abubuwa.
Na'am malam.
Iri iri insha Allah.
To Allah shi kai mu. Allah ya sa mu dace.
To Allah shi.
A nan za mu dasa aya a wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci, a madadin alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi, ko da yake ban ƙara da zariyan ba, na san an ce in riƙa ƙarawa, ko da ke ba kai ka faɗa min ba.
To duk mu 'yan Najeriya ne.
To ka san da alƙalanci ya kawo ga Kaduna, na ce alƙali Dr. Lawal Sule Kakuri, 'yan makera suka ce kai dan makera ne, yanzu da kake kaciya kuma in fara gara in baka a Zaria.
Shikenan kuwa, shikenan duk an huta. To duka kuma a Najeriya suke.
A madadin alkali Dr.
Ai duk ɗaya ne, duk ɗaya ne.
To shi kenan.
Duk ɗaya ne.
A madadin alkali Dr. Lawal Sule da Usaina Suleiman, Ahmed Alhassan Dan Kurmi da dukkan wanda suka agaza wajen kawo muku wannan shiri, ni ne Abba Zayan nake cewa Allah shi ba mu alkhairi, amin.